لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, abu ne wanda yake sananne ga kowa daga cikinmu cewa babu shakku, babu tantama a wajen musulmi da kafiri cewa akwai ranar da mutum za ta bar duniyar nan. Mutuwa a gaban idonmu mun ga ta ɗauki yara, ta ɗauki manya, ta ɗauki masoyanmu, ta ɗauki danginmu da makwabtanmu. Mun sha raka mutane da tunaninmu ko kan abin hawanmu muna kai su muna binnewa. Amma mu da muke raye a yau, da dama daga cikinmu ji muke kamar dai mutuwan nan wata tatsuniya ce da ake yawan ba mutane labarinta. Kullum mutane ba su gushe ba suna cikin rabkanuwa, suna cikin shagala, ji suke kamar ba za su mutu ba. Mumini mai imani wanda yake mai hankali yana ɗaukar wa'azi ga abin da ya samu wani shi, amma shaƙi, matsiyaci, halakakke shi ne wanda ba zai wa'aztu ba da abin da yake gani ga mutane sai abin ya zo ya faru gare shi. Ranar tashin kiyama rana ce wadda Allah ya gai cewa ta riga ta zo, أتى أمر الله, al'amarin Allah ya zo. Da haka mutane su yi da gaugawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, turo wadda Allah ya mishi, bayyanar shi da da'awar shi, ita karan kanta wata alama ce da ke nuna cewa kiyama ta yi kusa. Da haka Allah ya gaya mana cikin Qur'ani yake cewa ku ji tsoron wani yini wanda a cikin shi za a mayar da ku zuwa ga Allah. Kowa daga cikinmu a nan, in dai kana musulmi, wanda dukkan mu musulmai ne da muka taru, mun yarda da cewa akwai ranar tashin kiyama, mun yarda da cewa akwai mutuwa, mun yarda da cewa akwai azabar kabari, akwai tambayar kabari, akwai hisabi gobe kiyama, akwai aljanna, akwai wuta. Amma me yasa mutane suke kin canzawa? Ai muna wa'azi da sahe, wa'azi da maraice, a gidajen rediyo, a gidajen talbiji, a kafofin yaɗa bayanai, amma kai ka ce ruwan sama ne ake yi ƙasa tana shanyewa. Masu zina, masu neman matan mutane, masu lalata yara ƙanana, masu lalata 'ya'yan musulmai, masu alfasha da fasikanci, wanda su ne dillalan karuwai da fasikai, ba su daina abin da suke har yanzu suna yi. So, shin wai mutane na so ne sai Allah ya turo mala'iku da makamai sun zo sun cafke ka sun maka azaba gaban mutane, a lokacin da za mu yadda wai akwai mutuwa da azaba ko sai yanzu? Mutane ba su gushe ba suna bibiyar 'ya'yan mutane suna lalatawa. Mutum dattijo da hurhura, ba kunyar Allah, ba jin tsoron Allah, ba kunyar mala'iku, ba kunyar 'yan adam. Mutum zai rinka bibiyar 'ya'yan mutane ƙanana yana zina da su, yana lalata su. Da yawa daga cikin mutane suna da gidajen da suka tanada na musamman ba don komai ba sai don su ba da haya idan wani yana so ya yi zina da 'yar mutane ko uwar wani ko matar wani, a gidanka za a kai don a baka kuɗi a yi zina da ita. Daga cikin mutane akwai wanda aikin shi shine dillancin haɗa fajirai maza mazinata da kuma fajirai mata mazinata. Aikin mutum shine dillalansu, kawalcinsu yake yi. Kawai idan kana son karuwa ko kana son ka yi zina da matar wani ko 'yar wani, shi shine dila na raba karuwai da raba 'yan mata don a je a yi fasikanci da su. Wace irin aya ce muke so a karanta muna wanda ba taɓa karanta muna ita ba? Wai wani irin hadisi ne mutane suke son ya sabko musu wanda da ba su ji shi ba? Ko mutane suna son a sake tado annabi ne sai sun ji ga bakin shi? Ko mala'iku suke so su ga sun sabko suna wa'azi a lokacin za mu yarda? Ba za ka ji kunya ba, dattijo da kai da hurhura, amma kana zina har yanzu. Allah madaukakin sarki ya ce, "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir." Shin ba mu rayar da ku tsawon rayuwar da duk mai wa'azuwa zai wa'azu? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Duk wanda Allah ya baka ka rayu shekara 60 a duniya, to baka da wani uzuri kuma a wajen Allah da zaka bayar gobe kiyama. Mai gargaɗin Allah ya zo ma ta yadda an karanta ma Qur'ani, mai gargaɗin Allah ya zo ma ta yadda an karanta ma hadisai, mai gargaɗin Allah ya zo ma kaga hurhura ta bayyana ga kanka. Duk wanda hurhura ta bayyana a kanka ta tsuha, ni wannan yake nuna maka cewa in banda kana nan gaban kwana da duniya. Mutuwan nan akwai yaron da bai ma zo duniyar ba a mace zo a gaban ka kaga wannan. Akwai wanda an aihe shi bai yi sati bai mutu, kaga wannan. Wani ya taso yana dan matashi ya mutu, duk kaga wannan. Abokinka, matarka, danginka, makwabta an yi a gaban ka ka gani. Ni kake so baya haka? Kuma wallahi jama'a musulmi, duk wanda yake bin 'ya'yan mutane yana lalata su, yana bin matan mutane da kannunsu da uwayensu yana lalatawa, wallahi kada ka aza ka ci tun a nan duniya Allah ba zai baka. Idan kuɗi ne Allah ya baka, sai ka rasa godiyar da za ka yi ma Allah, shine sai ka rinka zina da matan mutane, kana ba su kuɗi, wannan shagon naka ka jirai bala'in da zai sauka mai. Idan matsayi ne na gwamnati Allah ya baka, wanda yasa kake ganin ka samu wani mulki da ƙarfi wanda yake sa kake zinace zinace, ka jira ka ga abin da Allah zai maka na sakamako. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu abadan. Wanda yake zalunci, yake ta'addanci, yake ƙetar iyakar Allah, Allah yakan mishi talala. Kai shekaru kana zinar ba sani ba, kai shekaru kana yi, Allah yana ruha ma asiri, wataƙila za ka tuba ka gyara, amma kai kuma sai wannan ya ruɗe ka, kana ganin cewa tun da ka yi jiya, ka yi shekaran jiya, a bara ma ka yi, kuma bana kana yi, har yanzu asirinka bai tonu ba, kana ganin cewa shi kenan kai ka gama tsira. Ashe Allah yana gai maka talala ne, yana ga barin ka, dama yake baka na ka tuba, amma mutane sun ki tuba, sun ki bari. Wani daga cikin matasa ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, idzan li fi zina. Yace manzo Allah, na zo ne ka bani umurni, ka bani hanya, ka bani izini da yanci in je in ta zina a cikin gari. Sahabbai suka ce subhanallah, wannan wace irin magana ce kake yi haka? Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Yace ya kai wannan bawa Allah, zan tambaye ka, zinan nan da kake zuwa kake yi, zan tambaye ka, a turiduhu li ummika, uwar da ta aihe ka kana son ka isko wani yayi zina da ita? Yace la ya Rasulullah, ba na so. Duk wani mazinaci da yake zina da uwayen waɗansu ya tambaye kan shi, idan uwarka ce wani ya danne yayi zina da ita, ni za ka ji a ranka? Za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Manzo Allah ya ce tun da baka so a yi da uwar da ta aihe ka, ƙaunar uwarka, yar uwarka kana so? Yace manzo Allah, wallahi ba ni so. Kana so a yi da ƴarka? Yace manzo Allah, ba ni so. Kana so a yi da ƙanwarka? Yace ba ni so. Yace to kadhalika nas, haka ne duk sauran mutane ba su son wannan abin da kake so kai da danginsu. Duk wanda aka yi zina da matar shi, an gama cin mutuncin shi a duniya. Duk wanda aka yi zina da ƴarka, ƙara a ce ma ta mutu, labarin mutuwar ta ya zo ma, wallahi ta yi sauƙi a zuciyarka saboda a ce ma ga ƴarka wani ya mata ciki. Amma yaushe ne mutane za su zama dattijawa? Yaushe ne za mu zama masu hankali? Yaushe ne za mu gama shirya lahirar nan? Matasa suna zina, dattijawa suna zina. Za a ga mutum cikin natsuwa da khushu'i a sahun harko a masallaci, kana ɗauka shi mutumin kirki. Radda duk aka zo aka bankaɗo ma aikata alfasha da ashar da yake cikin gari, kai ka ce wani tsohon iblis ne aka yi matuwa shi baka sani ba. Ya kuwa al'ummar musulmai, duk wanda ya kalli halin tarbiyyar 'ya'yanmu, ku dubi yadda mutane suke barin 'ya'yansu. Kana da 'ya budurwa amma baka tsaye da hakkin tarbiyyar ta ba, baka kula da cinta ba, baka kula da shan ta ba, ta saka tuhon da baka dunka mata ba, ka ganta da wayar da baka sai mata ba, ta hita tun magariba ko bayan isha'i sai ka shiga kwana bata dawo ba. Duk uwaye na gani ake wannan ta'addancin, amma kuma mutane kowa ya shiru kamar dai ba da mutane ake ba. Za a zo a yi huɗu ba, a yi wa'azi, a yi shiru tsit. Lokacin imani ya sauka, da an gama sallar juma'ar an watse, inda aka saurari huɗu ba ana aka barta. Waɗannan mutane wanda suke wannan ta'addanci, mutum zai yi balaguro ya je ƙasar Libi, yanzu za ya yi wahala ka shekara a yankin nan, a shekara zai yi wahala wata 6 ma a ce baka ji an kai ƙarar wani yayin matar wani ciki ba.
Idan kai sha'awar ka mai ƙarfi ce, Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', mace ɗaya, mace biyu, mace uku, mace huɗu, Allah ya baka izinin ka je ka aura. Amma saboda fasikanci, saboda lalacewa, saboda raunin imani, saboda dattin zuciya, duk matan da Allah ya halatta mutum ya aura yana ganin ba su ishe shi ba, sai ya tsallaka gidan wani ya je ya alfasha da yar wani, sai ya tsallaka gidan wani ya je ya alfasha da matar wani, sai ya tsallaka gidan wani dan ya je ya yi zina da yar wani. Wani lokaci dattijo da kurkura, idan kai baka da mutunci, baka duba mutuncin iyalinka. Idan kai ka riga zan hitsararre, baka da imani, matanka wannan abun da kake yi ba zai zubar musu da kima ba, ‘ya'yanka ba za ka kula da mutuncinsu ba. Duk wanda ya samu kanshi daga cikinmu, uwayenka sun aihe ka ƙarƙashin aure, uwayenka sun maka mutunci, sun maka adalci, su ba su yi zina ba, sai da babanka da mahaifiyarka suka yadda aka yi aure sannan aka aihe ka. To kai kuma akan menene za ka je kana rinka aihuwa ‘ya'ya biskan titi? Kai ‘ya'yan nan da kake aihuwa kan titi, ka musu adalci? Galibi abin da yake ruduwar mu shine ne mutum ya ga yana da kuɗi, yana da duniya. Da yawa daga cikin mata su yi makwaɗai ya sha musu kai. Mijinta ya ɗan yi balaguro, ba ta da haƙurin talauci, ba ta da jimirin ta zauna miji ya jima bai zo ba, sai a rinka ba ta kan kuɗi kuɗi a keta mata alfarma. Don bayan an gama cin mutuncinka, an gama cin mutuncin matarka, an gama cin mutuncin 'ya'yanka, ya aka zo wajen shari'a sai a ce an ci shi tara, shi ke. Wannan shi ne daɗin shari'ar musulunci. Duk tsohon banzan da ya yi zina a shari'ar musulunci, tun da ya taɓa aure, irin wannan ƙazanta ce, bai cancanci ya sake rayuwa cikin al'umma ba. Shi yasa duk wanda ya taɓa aure in yayi zina sai musulunci ya ce a kashe shi, saboda ba ƙazanta ce, ba buƙatar ya sake rayuwa cikin mutane. Saboda me? Mene ne baka sani ga mace ba tun da ka taɓa aure? In samari ne da bai taɓa aure ba, dokar musulunci shine a zane shi bulala 100. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da ana tsayar da wannan dokar, da yanzu mazinata da yawa sun bari. Amma sai mutum ya ga cewa tara ne za a ci shika 100 ko shika 500 ko shika 700, har ka samu mutum saboda daƙiƙanci, wai an ma matar shi ciki, wai yana biye da wanda ya mata ciki, wai an ɗora mai tara, wai ya biya saura bai biya saura ba. Me ya bambancin matarka da 'yan layin da ke zaune a layi? Idan dai za a yi zina da matarka, a baka kuɗi ka yi haƙuri, a ce shi kenan, ka ce ka gamsu, har in ba a biya ba kana hushi. Me ya bambancin matarka da karuwar da ke kan layi? Ita ma kuɗi ne ake so a bata a yi zina da ita. Sannan da yawa daga cikin maza su suke je wa matan su je su aikata wannan alfasha ta zina. Mutum ya yi balaguro, ya je Libi ko ya je Alje, shekara 5 baka dawo ba, ko matan nan tana ci, tana sha, kuma tana da sha'awa, ya kake so ta yi? Ya aka taɓa mutum sai ce mene ne bai da mai mata? Ai duk wata yana turo mata kuɗin abinci, duk wata yana mata tuwa, ko duk wata kaza, da cinta da shanta kayan ka aure ta a gidansu ana mata wannan. Amma wannan mu'amalar ta ma'aurata da ba ta samu yana daga cikin ababen da ke sa ta iya zuguwa zuwa ga taje ta auka ma wannan alfasha. Da haka shari'ar musulunci babu wai wani ya yi zina da ‘yar wani ko ya lalata ‘yar mutane a cewa shi kenan kama shi prison ya kare, ko kuwa an mai an ci shi tara ya kare. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yake aiki, wani matashi yake aiki a gidan wani mai kuɗi. Ana nan matar mai kuɗin sai ta yi sha'awar shi, har ya aikata alfasha da ita, aka kama su. Baban shi ya ji labari ya zo, aka ce ɗanka bulala 100 ce za a yi. Ya ce a'a, shi yana da kuɗin da zai fanshi ɗan shi, zai ba da dabbobi, zai ba da bayi. Mutane suka ce mishi a'a, shari'ar Allah ɗanka bulala 100 ta hau wuyan shi, shi kuma wancan mai kuɗin matar shi hukuncin kisa ne a kanta. Ya ce shi bai da sai ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru, Annabi ya ce mishi da dukiyarka da dabbobinka da bayin da zaka bayarwa duk riƙe ababenka, ba a da buƙatar su. Ɗanka zine yi, zina ba a karɓan kuɗin fansa a kanta. Wa inna ma bulala 100 ne kan wuyan ɗanka. Manzo Allah ya ce a ja shi a je a zane shi a mai bulala 100. Ya ce ita kuma waccan matar tunda tana da aure, A je a bincika, in dai an tabbatar ta yadda ta yi zina, manzo Allah ya ce a jehe ta har ta mutu. Wannan shine dokar musulunci, wannan ita ce shari'a da ka'idar musulunci. Amma a yanzu a ƙauyuka ya ake? Abin da zai baka mamaki, sai a samu mai unguwa ko mai gari, sai su zauna, ga wani ya yi wa matar wani ciki, sai a karɓi kuɗi jika 200, jika 300, 500. Sai mai gari ya ce mijin, to sharaɗi, in kuɗi kake so a baka, in kuma matar kake so ka ɗauka. Ma'ana su ma masu gari su ma sun buɗe wata commerce ta musamman da wannan harka ɗin. Sai a ce ma tun da dai an yi ma matar ka ciki baya da ka iya, to yanzu an ci shi tara, amma ɗayan biyu ne, ko ka karɓi mata ko ka karɓi tara. Da haka idan ka ce matar kake so, shi mai gari shi zai zuba kuɗin aljihu, shi kuma da wani haƙƙi zai ci wannan kuɗin? Irin wannan al'umma haka muke rayuwa musulmi. A haka muke so mu samu canji, a haka muke so mu ci nasara a rayuwarmu, a haka muke so ai an busa ƙaho duk mu tare mu shiga aljanna. Mutane sun mai da lahira kayan wasa, mutane sun mai da kabari kamar wata tatsuniya ce da ake kowa bai damu ba. Sai mutum ya ce kai shagalinka a duniya, lokacin kai. Abu na ƙarshe wa musulmi, duk wanda yake ɓata 'ya'yan waɗansu, to ka jira abin da za a yi ma 'ya'yanka a duniya. Duk wanda aikinka shine neman ma maza, neman ma maza mata, kana neman karuwai saboda maza, kai ne dilan karuwai, ko kuma kai ne wanda kake haɗa maza da mata, in mata ɓangaren nemo su, in mata ɓangaren ba su haya, wallahi ka jira ka ga yadda za ka yi da ɗan ƙarshe. Duk mai irin wannan tsiyar, Allah ba zai bar ka mutu lahiya ba. Ku duba yanzu, karamcin kunya ya kai da za ga ɗan kabu kabu cikin unguwa ko kan titi yana ɗauke da karuwa bayan moto, hankalin shi bai tashi, baya jin ma damuwa, bai jin komai. Daga cikin matasa wanda sun shahara shine su ne 'yan kabu kabun karuwa. Idan karuwar ta samu kiliyan, yadda suke cewa, shi ne zai ɗauke ta. Idan dare a yi ta haura saman tudun nan, sai ka rasa menene za a yi. Kaga namiji ya ɗauki mace ya yi gabas ko ya yi yamma ko ya yi arewa kan tudanni, 10 na dare, 11 na dare, sai ka ana ta yi da mata saman tudu. Ƙur'ani ne za a je a koya musu ko hadisi ne za a karantar da su? Aikin alfasha ne ake. A nan teran ɗin nan na baro, Allah kaɗai sa abin da maza su yi. Babu irin fasikancin da mutane ba su. Haka za a ga mutum ya lallaba ya wannan ta'addancin kuma ya dawo ya soke cikin jama'a. In ka gan shi za ka ce shine ƙarshen waliyai. Fala hawla wala quwwata illa billah. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.